Sauraron hira ta musamman tare da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a wannan zaɓe da ya gabata, tsohon gwamna, tsohon sanata na Jamhuriyar Najeriya. A gidajen rediyon da muke tare da su, akwai gidan rediyon Kano wanda ni manajin daraktan ta Hisham Habib nake jagoranta, sai kuma gidan rediyon Arewa wadda Shehu Bala yake wakilta. Akwai Amir Abdullahi daga Nasara Rediyo, akwai kuma Suleiman Ibrahim Dawakin Tofa wanda shi ma reporter ne. Akwai Idris Muhammad Abdu wanda yake daga gidan rediyon Express, sannan da kuma ɗimbin masu, akwai Abubakar Rano wanda yake daga Nasara, sai Badeggi Rediyo ta jihar Naija wadda ta ke tare da mu a wannan dare. Akwai kuma Awal Sani Rogo wanda yake taimakawa gwamna akan harkokin yada labarai. Mai girma distinguished senator, akwai batun da ya shafi harkar jihar Kano ita kanta. Bayan jam'iyyar NNPP ta ci zaɓe, mutane sun ga canje-canje, musamman harkar wutar lantarki ɗinnan ta kan tituna da aka ga ta dawo, da wasu abubuwa da suka shafi asibitoci wanda a da ana ganin kamar an ci baya. Kana ganin wannan misali ne da irin abin da NNPP za ta yi in ta samu dama a ƙasa da wasu jihohin a nan gaba?
Ƙwarai da gaske. Jama'a, assalamu alaikum. Gaskiya irin ci gaban da aka samu daga 29 ga watan 5 zuwa yanzu a jihar Kano, mafiya yawan mutane ba ma za su gane ba, wataƙila sai an gaya musu, kuma abin za a faɗa ɗin takaitacce ne saboda ƙarancin lokaci. Yanzu shi kansa zaman lafiya, tsaro, in ka duba shi, ƙananan ƙananan abubuwa da mutane suka raina. Da mata nawa ne za su fito su zaga Kano su koma gida da jakarsu ko da wayarsu? Gida nawa ake tsallakawa a tafi a je a yi ta'asa, wanda mu ba 'yan unguwar ba, ɗaya tsallaken titin ma ba a san ana yi ba. Mutane da yawa duk san wannan ba. Ita kanta harkar shara, yanzu inda ake ta aikin kwashe shara a cikin garin nan, sai kai mamaki. Yau jiya wani zo yake cewa da ni ga wata shara can a guri kaza, shekaran jiya ya bi ta gurin. Na buga wa shi manajin darakta na shara, ya ce to ai tun jiya muka kwashe ta. Saboda haka abubuwa da yawa da suke faruwa, harkar ruwan nan da ai babu shi, babu kusan ƙasa ma, ground water muke cewa, ruwan ƙarƙashin ƙasa, an ɗebe shi an kwashe shi, ya yi ƙasa ya tafi, da wahala ka fito da wata rijiya mara zurfi ka samu ruwa. Amma yanzu gashi nan ƙauyuka da garuruwa da unguwanni da sauransu. Aikin wuta da ka faɗa yana da matuƙar muhimmanci. Da zan na fita na ga mutane duk inda titunan da wutan nan take, za a ga mutane suna ta walwala, suna jin daɗi, ana yin harkoki, masu sai da kaya suna sayarwa, masu 'yan sana'o'insu suna yi. Mutane sun samu farin ciki duk da irin halin da aka samu kai a wannan lokaci. Mutane sun samu nutsuwa daidai gwargwado, duk da mun san ana cikin wani mugun hali na tattalin arziki, kuma duka wannan abubuwa yana da alaƙa da rashin iyawa na shugabanci. Kuma kana neman misali, ka zo Kano, ko kuma mamaki kuke yadda ake samun kuɗi a halin yanzu. Kuma sanda ma muka yi wancan lokaci, saboda kyakkyawan niyya da kyakkyawan aiki, babu wanda bai mamaki ya ma aka yi ba. Ɗazu muka biyo ta kan gadar Sabon Gari, wani yake cewa da ni yanzu da ba a gadar nan ba da ya za a Kano. Kuma wannan gadar kusan ƙananan gwamnoni sai kai 100 yana zuwa yana tafiya, in ya hango wannan gadar kace kai a yi tafiya irin wannan a kan wajen kilomita 2, ba wanda zai tari wannan gadar in ba gwamnatin tarayya ba. Kowa cewa zai gwamnatin tarayya ta zo. Amma kaga kamar wasa wasa aka zo, mun kusan gama ta muka tafi. Ka dubi Ƙofar Nasarawa da sauran gadoji wanda aka yi. Kuma yanzu ga shi ma na ga gwamnatin jihar Kano ta buga tanda na neman mutane wanda za su zo su yi mana gadoji sababbi a jihar Kano, wanda na san nan da ɗan lokaci kaɗan cikin yarda Allah za a ci gaba da Wannan ayyuka a jihar Kano. Harkar ilimi, tsarin mu kenan dama a nan ma duk ana magana ma mu ba ma ƙirga wata gada ko sharar gari ko ruwan sha ko wutar lantarki da sauransu. Kai, wutar lantarki ma yanzu ko ɗazun na zaune gwamna ya kira manajin daraktan da yake kula da wannan gurin. Ya ba shi lokaci ɗan ƙanƙane a haɗa shi da wutar tiga. Wutar tiga in ta zo, duk wani mai da ake sha da wani abu da ake ƙona, shiru kawai zaka ji, sai dai ka ga hasken. Ba ruwanka da wani kashe kuɗi. Yanzu diesel ya kai wani matsayi wanda ke sai kai mamaki ma ka ga wuta akan titi tana ci. To yanzu za a haɗa ta da wutar tiga. Tana nan an zo kawai yanzu ana nan ma an shigar da ita Kwankwasiya, an shigar da ita Amana, ana ta yin abubuwa ne waɗanda suke mutane ba su ma sani ba. An shigar da ana aikinta kuma a can a Tamburawa wajen shigar da ruwa. Wannan abubuwa ne wanda ake yi kuma sai dai abin da mutum ya sani. Amma cikin yardar Allah mun ɗebo gangarar samun nasara a cikin wannan mulki namu a jihar Kano.
To Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, akan batu na gadan nan da ka ɗauko. A baya an ji yadda wasu daga cikin hadiman gwamnati tsohuwa suke batun wannan gada ta Ƙofar Nasarawa tana tattare da abubuwan da suke so za su gyara. Aka ji yadda aka dinga karafkiyar kalamai a tsakani. To amma yanzu sai ga shi gwamnatin jihar Kano ta ce za ta yi aiki a kanta. Gwari-gwari me ake so za a yi wa wannan gari yanzu?
Fenti. Ai ta yi bursus. Ai banda fenti me za a yi gadar Nasara? Ko ka ji an ce ta ruguje a wani guri za a yi fashi? A lafiyar ta kalau. Dama can shikiyanci ne na 'yan ƙananan 'yan siyasa waɗanda ba su koyi komai ba, ana ta kura musu baki akan allo su koya, ba su koyi kawai ba banda shirme da ta'addanci da abubuwa marasa kyau. Abin da jihar Kano gadar Kano wannan ai kawai fenti za a gyara ta. Wannan me za a yi shi ne kawai, kuma Allah nan da ɗan lokaci kaɗan za a ga masu fenti suna sa mata.
Akwai batun maganar masu shaye-shayen miyagun ƙwayoyi wanda gwamnatin jihar Kano makon da ya gabata aka sulhunta da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, wanda wasu an ɗauke su an ba su aikin constabulary, wasu kuma gwamna ya ce a mako na gaba za a ba su sana'a. Yana ɗaya daga cikin alkawarin da jam'iyyar NNPP ta yi a lokacin yaƙin neman zaɓe. Shin hakan shine babban mafita ga su matasa domin daina shaye-shaye a jihar Kano da samun sana'a?
Adama abin da mu tsarinmu tsari ne wanda ke cikakke. Yara suna shaye-shaye a wancan lokaci sai mu kama su mu kai su Kiru. In sun samu lafiya sai a tambaye su me kuke so. Wani ya ce yana sakandare ya bari, a ce ka koma. Wani na jami'a ya bari, a ce ka koma, ko polytechnic ko NCE. Wasu za su ce suna son su yi kafinta ko su yi wa, sai mu tura su ITF nan ta hanyar Panshekara. Ana aka koya musu sana'o'i na hannu da sauransu, aka ba su jari, suka tafi suka je suka yi. Wasu za su ce za su shiga aikin security na Gabasawa, su ma sai a tura su. Da yawa daga cikinsu wasu su nuna sha'awa a Karota, wasu su nuna, saboda idan yaro ka warkar da shi, idan baka bashi wata sana'a ka ɗauke shi daga wannan guri da yake ba, to kunan kayi ne baka yi ba. Domin sake komawa zai ci gaba da shaye-shayensa, wataƙila ma ya sha fiye da wanda yake sha a da. Saboda haka duk abin da za ka yi sai ka yi shi. Har ma a lokacin nan muna haɗawa da iyaye wanda suke za a yi magana a shirya a yi masa aure. Yadda yake yaro yana da aure, at least yana da wanda in ya fita ya kai wani lokaci za ta a cigiyarsa a ce yana ina, ko zai tafi wani guri ta ce ya kamata ka haƙura da sauran irin wannan abubuwa. Saboda haka duk abin da ke ya shafi al'umma, musamman irin wanda suka samu kansu a cikin irin wannan shaye-shaye, dole gwamnati sai ta duba ta kawo tsari wanda yake za a ɗauki lokacinsu, za a ba su wata dama wanda suke za su manta da irin wannan tsari wanda yake mai matuƙar haɗari a gurinsu ko mai matuƙar haɗari a al'umma. Kuma ina sanar da cewar gwamnati ta kafa kwamiti, duk da dai ina zaton a ƙarƙashin ƙasa yake aiki, na su kansu wannan masu shaye-shayen da sauran mutane waɗanda suke masu laifuffuka. Wani lokacin ba za ka san ma abin da ake ba sai ya shafe ka kurkusa. Amma gwamnati tana yin abubuwa da yawa ta hanyar sirru da tabbatar da cewar jihar Kano an zauna lafiya.
Your Excellency, duk da dai a baya an hahango ka a cikin al'amura da dama wanda kusan za mu iya cewa baka samu damar yin magana da al'ummar jihar Kano kamar irin yanzu da ka samu dama ba. A lokutan baya daga cikin abubuwan da aka tsinto ka a ciki shine an ga Ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya kai maka wata ziyara, kun tattauna batutuwa, sannan kuma a gefe guda ana ta maganar cewa bayan wannan tunani da ake watakila za ku zo ku haɗu ku yi taron dangi ku haɗe, sannan ga batu na shi ma ɗan takarar jam'iyyar ƙwadago wato Peter Obi, shi ma ana ta raɗe-raɗin cewa akwai batu na tunanin ku zo ku haɗe, ku haɗa kai guri guda. Shin ya abin yake?
To, na farko dai sai mu gode wa Allah, kamar yadda ka ce mai girma waziri na Adamawa ya nemi ya zo gidana, na ce ya zo, mun zauna mun yi maganganu da shi, kuma ko gidanka ya ce zai zo, kai ma ba za ka iya cewa da shi kada ya zo ba. Amma dai duk wannan mutane da ka faɗa suna jam'iyyarsu, mu ma muna tamu jam'iyyar. Amma ai ba gaba ake ba, ba rigima ake da kowa ba. A me yasa baka ce na je wajen ɗan takarar APC ba? Ai duk harka ɗaya muke yi, kuma inda ake ma da tsari mai kyau, ai babu wani dalili da isa kowa ba zai ziyarci kowa ba. Wannan shine tsari mai kyau, a yi maganganu. Duk wanda ya zo gona ya ce zai zo, zan ce ya zo. Ni ma na da wani dalili zan ce zan je gidan kowa daga cikinsu, zan je. Amma yawancin abubuwan da aka tattauna na siyasa ko na 'yan uwantaka ko na abokantaka, ai ba wani abu ne za ka tafi a gidan rediyo wajen barkatai ba suka faɗa ka ce na ce kaza ya ce kaza ba. Amma dai duka wannan mutane ne wanda na san su, kamar shi Atiku tare muka fara da shi ai tun a PF har muka shigo SDP, tare muke da shi kuma group ɗaya lokacin Shehu Musa Yar'adua da sayansun da shi Bola Tinubu, duk tare muka fara da su. Saboda haka mutane wanda muka san juna da su kuma muke da kyakkyawar alaƙa, sai dai ɗan bambance-bambance na siyasa, kai kana can ni ina nan, kuma ba gaba muke da kowa ba. Mu a tsarinmu na Kwankwasiyya ba ma rigima da kowa, ba ma gaba da kowa, sai dai kawai dai muna da damar mu kare kanmu ne in buƙata haka ta taso.
Batun auren zaurawa, wasu daga cikin 'yan adawa na jam'iyyar APC, babbar jam'iyyar adawa a Kano, sun bayyana bayan auren ba yau da gobe, suna ganin watakila da wani amfanin aka yi da wannan kuɗin da aka yi auren zaurawa. Menene ra'ayinka?
To, na ɗauka cewa za su yi da sacewa muka yi. Ai da cewa suka yi da mun sani mu sace, to kaga sun fito da kalar su kenan. Ai shi ɗan adawa, musamman kana da ma'amala na mutane waɗanda suke muƙiyan al'umma, mafi dacewa shine kar ka saurare su. Saboda ai yanzu wannan abin da ake faɗi, duk abin da ya kamata su yi ne. Wannan abin da muke yi a dalilin wa'annan aka zaɓe su APC a jihar Kano. Duka ba su ba. Sai ka tambaye su ina kuɗin, ai shi sa mutane suke cewa ina ake samun kuɗi yanzu. Ina kuɗin da ake da wannan abin da ake yi. Mu yawanci abin da muke yi, in ka duba 2011 da na zo na kai ƙara kotu, duk da abubuwan da aka yi mana a wannan lokaci. Ai mu ba ma kai mutum kotun alƙali ba ta zama tilas ba, sai dai kai mutum kotun jama'a. Wannan abin da gwamnatin take kotun jama'a ne. In ka ce baka saci kuɗi ba, to ina aikin? In ka ce baka sata ba ko ba aikin, to ina kuɗin suka shiga? Ai mutane ya kamata su taimaki kansu, su tambayi kansu. Saboda haka muna gode wa Allah, wannan layi da muka assasa shi, duk wani wanda ya zo ya saki wannan layi, mu a gurin mu a siyasance a Kano dai da idan jama'a ya buɗe, to ya bata a siyasance, ya tafi, babu wani wanda zai zo. Inda ka san mutane akwai wanda suke kwakwalwar da za ka buɗe ta da wuya ka samu wani abu a ciki, babu tunani, babu komai a ciki. Ba irin wannan ba, musamman mutane waɗanda suke da bukatu, talakawa, su ba 'yan kwangila ba ne, su ba zaɓe za su tsaya ba, su ba wani abu, abin da suke so dai a ba su yanayi mai kyau, a samu tsaro, ma'ana zaman lafiya, a sami su wutan nan da ruwa da abubuwa, a yi tsari wanda za su ɗan samu rance mai sauƙi, a yi tsari wanda za su je asibiti ko su je su je makaranta. Duk waɗannan abubuwa talaka ya kamata ya nema a inda ake siyasa. Amma a nan sai ka ga an taho, an taho, an sha wahala, mutum duka Kamarsa ta canza. Amma ran da aka zo zaɓe sai a ce wai ba shi taliya. Ba fa kamfanin taliya da zai rinka zuwa yana aiki ko ana dafa ana kama kullum ba. Taliya guda ɗaya, wannan guda ɗaya wacce take ran nan, duk abin da aka bashi a gidansa ba za a ƙoshi ba. Sai ga mutum ya karɓa, amma ya saki layi ya je cutar da kansa shekara. Ai gara da Allah ya sa Allah ya yi ma a jihar Kano mutane in an faɗa suna ji kuma suna aiki da shi. Da wata jihar ce, a da yanzu hawan jini ya kama mutum. Kana kallo kana son mutum, kar ka faɗa, kar ka faɗa, sai ga mutum kawai ya cire rigarsa ya ajiye ya dira ciki. Sai kuma mutum ce kafarsa ta karye. Sai ka ji mutum yana cewa shi wannan al'amari ya za a yi, ko kuma mutum zo ce ka taimaka masa. To ta ina? Ran da za ka taimaki kanka, ka samu daraja, ka samu yanci, duk ba kai ba. Duk abubuwan da magani kenan a waɗansu gurare a ƙasar nan. Saboda haka duk da wannan na sani kullum ilimi ake yi, kullum ganewa ake yi, kuma da yake Kano ita kamar madubi ce, abubuwan da aka yi a Kano bari ka gani zaɓen da zai zo. Duka mutane wanda suke zuwa, ai samfur ne kamar yadda kake magana. Wannan samfur ɗin da ake a jihar Kano, in Allah da duk arewacin Najeriya nan sai an ɗauke shi, mutane sun ceci kansu da kansu.
Da kai magana samfur ɗin, Excellency, a tsarin da ya kan wannan batu na auren nan na gata, malamai suna ta ba da jawabai dangane da fa'idarsa a addinance, a kimiyyance kuma da wani abu na baɗini. Mun gudanar da bincike a lokacin karin farko da ka gabatar da irinsa, wala Allah ko a hango cewar kaso nawa an samu bincike mun gabatar da shi da gaske, kuma an samu ragowar 'ya'yan jarirai da ake yarwa a bola da ake tsinta kamar kashi 70% kafin ka kaddamar da auren waɗannan zaura na farko. Bincike daga hukumar da take kula da waɗannan gidajen marayu suka tabbatar mana da haka. His Excellency, me kake tsammani ya kuma faruwa a yanzu da aka kuma ɗora bisa abin da ya a baya?
Wanda ake jefawa raguwa za su daɗe. Shi ne abin da za a yi. Ko da ma shi ne tsarin. Tsarin shi ne a taimakawa al'umma mabukata. Da yawa daga cikin matan nan da suke jefar da 'ya'yansu ba wai ba su son su ba ne. Ba akwai abubuwa da suka taso wanda suka sa watakila suke haka. Kuma yadda ake za a gyara ɗin shi ne ake ta ƙoƙari. Kuma muna ta ba gwamnati ƙarfin gwiwa kar ta tsaya nan, ta ci gaba, kar ta damu da mutane waɗanda suke abin da duk abin da ka yi sai sun soka. Ran da ka ji sun maka tafi suna murna suna shewa, to ka lalace. Haka tafiyar take. Ai duk abin da za ka yi in kana so, kamar thermometer ne na gwada zafin ruwa ko hannu ko jikin mutum ko wani abu. In kana so ka san daidai kake yi, tambayi masoyi, amma kar ka tsaya nan ka ji abin da maƙiyi ma yake faɗa. Ran da ka gansu tsakaninsu da Allah suna murna, to kana da matsala. Ai ba yadda za su yi, ai suna cikin kunya ne, inda suna da kunya. Ai yanzu inda ake da daraja ne, ada ba a kawo wannan halin da ake ciki, domin an nuna bambanci. Amma abin da ya sa hankalin mu yake kwance, mun sani masu hankali a ƙasar a wannan jiha sun rinjayi marasa hankali ninkin ba ninki. Wa'anda suka san ciwon kansu a jihar Kano sun rinjayi wa'anda suke kawai 'yan bindin-bindin a jihar Kano. Shi sa ya zaɓe za a yi sau 100, wannan layin namu cikin yarda Allah shi zai ci, domin sun san muna yi ne domin ci gaban al'umma. Kuma tun ana zato, tun ana hangowa, har abin ya zo gida. Yanzu ba yadda ba a shiga ba. Yanzu wannan da kake gani auren zawara da suke ta su kafin mutum 3,600, mutum 3,600, kowanne yana da 'yan uwansa da abokansa da masoyansa. Kai lissafin nan. Yanzu wannan da ake cewa mutum 550 ɗin nan ko 1,000, su ma fa duka 'ya'yan wasu ne, duka abokan wasu ne, duka daga waɗansu unguwanni suke. Ko banda su da suka samu, yanzu mun buɗe wa ma wani tunanin cewa Allah da shi ma sai ya samu, za su je su yi karatu, za su jajirce, za su yi kaza. Ai an buɗe abin da mutum yake cewa hope. Ai da babu shi, gani kake kawai an yi condemning ɗinka saboda babanka bai da kuɗi.
Da babanka bai da kuɗi, mu a gurinmu dama ce. To yanzu kai gashi an baka dama, kuma in ka samu wannan dama, iyayen naka ma kowa zai huta. To shi sa muke gode wa Allah kullum kamar gold wannan tafiyar tamu daɗa fitowa take, daɗa inganci take, mutane suna daɗa santa, ba ma a jihar Kano ba, yanzu a arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ki ɗaya.
To Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mu kalli yankunan karkara. Gwamnatin ka lokacin da kake gwamnan jihar Kano ka shiga lungunan karkara, ka yi abin da ya kamata kamar yadda aka dinga jin su suna yabo. Zuwa wannan lokaci an ga yadda gwamna Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf yake zagayawa lungu da saƙo musamman kan harkar lafiya. Amma sai ake kiran cewar ƙananan asibitoci na yankunan karkara su ma suna buƙatar tallafin da ya kamata a je a gano halin da suke ciki. Wani tabbaci za ba al'ummar jihar Kano cewar su ma yankunan karkara za a kalle su yadda ya kamata?
To ni ban san da tabbaci da gwamnati za su bayar ba, amma abin da na sani mu dai a tsarinmu na Kwankwasiya kuma shi suke bi. Ai nan ne ma ƙarfin Kwankwasiya. Mabukata, akwai mabukata a cikin garin nan ba su iyaka. Wani mabukacin ma gara wani mabukacin a ƙauye da nan wannan yake cikin birni. Domin mu a ƙauye za ka wuce wani ma a ƙwar gida yake cin tuwo. Ba ka niyyar kai masa ma wata sallama banda ka tafi ka tsotsa hannunka ka sa shi a cikin tuwon da yake ci. Saboda haka kuma abincin ma gashi nan ta jikin masara ko jikin wani abu ka to ka biyo, in ka ce da wane wannan masarar na a karya maka za a gasa a gida, da yawa za ka samu. Kuma a cikin birni kowa ta kansa yake yi. Akwai irin wannan abubuwan duk sun yi sauƙi yanzu a cikin birane ba Kano kaɗai ba. Saboda haka wannan ayyuka na karkara na tabbata suna nan tafi. Wani yana mamakin yadda ake tafiya. Akwai gwamnan da ya ce yana mamakin yadda ake yi a Kano, ɗazu na ake gaya mana. Yace su tun da aka rantsar da su ko sau huɗu suka je jihar su ne. To aka ga ya ba da amsa, ya baka je jihar ka ba kuma za ka yi aiki. Idan sai kana gurin. Abba yana nan da yawa ma gaya masa muke ya kamata saboda harkokin shari'an nan ta zamani da sauransu ya kamata ka baro ka zo ka zaga a ci gaba da dai maganganu da sauransu. Saboda haka abin da muke kira ga mutane shine ai ayi haƙuri. Baya za abu komai da birni da ƙauye kamar ruwan sama shikenan rana ɗaya shike ya tashi ko ina yana malala. Ko ruwan sama wani lokacin sai ga an yi a can unguwar nan unguwar ba yi.
Mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, gwamnan jihar Kano dai zai ɗauki 'yan beza, wato wanda suka yi voluntary, wanda gwamnatin baya ta ba su dama kuma ake biyan su, da shi mai girma gwamna a wannan lokaci ya biya su bashin da suke bi, kuma sannan yanzu zai ɗauke su aiki. Ba za a ce zuwa mahangar 'yan siyasa da suke ganin kamar 'yan wancan jam'iyyar ba ne.
To irin wannan details ka san ba ni ba daidai da ban zo Kano ma. Kaga na daɗe ban da auren zawarawa ne na yi, akwai lokacin da na yi na jin ko ya kai wata 2 ne ba ban zo ba. Wasu abubuwan ba zan san me suke yi ba. Wannan kamata yi ka tambayi a gwamna a me yasa suka yi kaza da sauransu, na san ko duk kuna ganin su.
Wata magana ɗazu da kai Excellency tabbatin haɗin kai a tsarin Kwankwasiya. Zan iya tuna jim kaɗan da rantsar da wannan gwamnati ka ja hankali cewar magoya baya su haƙura da yadda aka samu kai. Yanzu wani abun ne ya taso kake daɗa kiran haɗin kan ko dai akwai buƙatar daɗa buɗe maganar haɗin kan nan ne?
Haɗin kai a tsakanin Ai mu kan mu haɗe yake.
A cikin Kwankwasiya.
Ai mu haka kan mu haɗe yake. Kuma ba ka rasa ƙorafi. An baka ₦10, an bashi ₦8. Shi kuma yana ganin in bai fi ka ba kai ma baka fi shi ba. Haka wannan ƙorafi ne, ai ba faɗa kake ba, ba sauransu ba, amma ra'ayinsa ne. Maybe wanda ya bayar ɗin yana ganin dalilin da yasa kai ya baka 10, shi kuma ya bashi 8, ko ma ya bashi 1. Kuma duk wanda ka ji ya raina ai da shi aka raba. In ba raba da kai ba sai za ka raina. Kuma duka abubuwan da suke ta faruwa, musamman in ka ji 'yan jam'iyya suna cewa ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, ai da rashin haƙuri ne. Lokacin da aka yi kwamishinoni, muna zaka ta ihu local government kaza ba a ba su ba, wane ne ba a ba su, amma gwamna ya san menene ake so. Amma a hankali in kai gudu ka ɗauki uku cikin huɗu na kwamishinoni sai ka yi, duk za ka ji ihu, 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 ihu. Kuma mu ma haka muka cutar da ina.
Saboda haka daga wannan ihu za ka ga gaskiyar magana. Ka manta da wanda zai zo ya ce kamar ni, to kamar kai, to kai ka kai wato. Duk wani yana cewa kamar shi, aka ga bai kai ba ne, inda ya kai ai mutane za su ce kamar shi. Saboda haka duk abubuwa ne wanda suke dole sai an yi haƙuri, an ba a hankali. Da aka yi wannan an sake wasu kwamishinoni, aka ga yawancin ƙorafi da sauransu ya ƙasa. Kuma har yanzu ba a jihar Kano nake zaton musu gama kwamishinoni ba, har yanzu ba za a rasa kowa ba. Suna nan amma gani ke wani gani ke kamar ɗakin ya faɗo a kansa, shi an gama da shi gabaki ɗaya saka kuka, duk wahalar da aka yi da yi shi ba a gani ba, wace da shi ba a gani ba. Ai komai akwai maganar rabo ma ko in abu ba rabon ka ba ne, ta ina zaka bullo? Duk gasan da gwamna yake maka, duk wanda yake da experience na gwamna ya sani, wani lokacin kana so kai wani alheri sai wani dalili ta ratsawa, kana so ka yi ba kai ba, kana so ka yi ba kai ba, wasu dalilai suke ratsawa. Wataƙila sai wani lokaci ka yi, wataƙila ma ba zai yiwu ba, baka abin ba za ka yi ba, amma wataƙila akwai irin wannan niyya a zuci. Wani kuma yana nan ba wanda baka so ka masa a zuciyarka. Ɗan siyasa baya cewa ba na son ka, sai ka yi haƙuri. Wani abu ma ba laifin mutum ba ne. Wani ana jin wani za ka ga bai maka ba wajen tunaninsa ko irin maganarsa mara daɗi. Wani ma muryarsa ce ko ta yi girma da yawa, sai ce ba ka wannan haushi ke baka. Wani muryarsa karama ce, ba kuma inda zai haka Allah yi. Akan wannan ne kake jin kake ganin wannan shi bai maka ba. Duk wa'annan ana yi. To wa'annan da baka so din, kana zaune sai wani durƙusa ya gaishe kai ce ya zo ya godiya. Ah, godiyarwa da Allah kwamishina na kaza ai ma godiya. Mu ba sai mun zo gunka ba, ya riƙe mu, ya riƙe ku, ya riƙe ku. Zaka ce i daina riƙe ku ne? Ai ba yadda zaka yi, rabansa ne ya faɗi, ya ta ɗauko ya abubuwan ya faɗi har shi kuma ya tsinta. Haka gwamnati take. Kuma lokacin zaka ga baka samu ba yau, sai gobe ka samu ko jibi. Mun ga yanayi da yawa ma yanzu kamar Shehu Musa Yar'adua shine shugabanmu da muka fara siyasa, ba abin da bai zai zama shugaban kasa. Kuma gani muke yi duk ran da aka kyasta babu wani wanda zai zaɓi kamar Shehu Musa a wannan lokaci, a lokacin da ba ka ga bai ba. Amma ƙanansa yadda ya zo ya zama Allah ne ya bashi, amma tana da alaƙa da mai yayan nasa, saboda sun zauna lafiya da shi Obasanjo, yana ganin wannan kamar ƙanansa ne. Mu kuma misali a lokacin nan muna nan babu da wata alaƙa da ta wuce mun haɗu da shi a barikin siyasa. Saboda haka wani abin za ka samu, wani abin sai bayan ka kana nan da rai baka da rai, sai wani abu ya taso sai ya amfana wa tsarin naka. Saboda haka ƙorafi ba za a daina ba, za a ci gaba da yin ƙorafi. Kuma siyasa haka ta gada. Kuma in ba abin ne ya yi nisa mutum ya shiga faɗan maganganu marasa kyau ba, to haka za a ci tafiya. Mai kuma faɗa manya-manyan maganganu na ɓatawa, wa yake ɓatawa kansa? In ka duba abubuwan nan tafiya tamu, ai da yawa akwai mutane da yawa, mutane suna cikin tafiyar nan gani suke yi ran da suka bari gabaki ɗaya sama za ta faɗo a ruguje kowa da kowa a busa ƙaho. Amma hawa za a wannan ƙaho za a busa banda busa maka usur kai gaba.
Shi kaɗai.
Yi shi kaɗai ce usur.
Your Excellency, kamar batun arewa, wasu 'yan siyasa a arewa suna ganin kamar da inda ka zo kana ɗan zame musu barazana. Me kake tunani kai a karan kanka ya jawo suke tsoron ka?
To, ita wannan ai girma ne. In ka girma dole wasu su rinka ganin kai barazana ne a wurinsu. Amma idan kana banza fa, ai san kowa kai da tsokana gaba za a dinga yi. Ana maka dariya, kai kana zaton son ka ake. Mu abin da muka sani shine mun tsaya kan alheri, yin abin da yake daidai ta wannan hanya, kuma Allah yana ba mu kariya da goyon baya akan abubuwan da muka sa a gaba. Wannan wani na ganin kai barazana ne, kamata a iya zama wannan shine gishirin ka tsaya kai aikin ma sosai.
Da dai duka a gurin Allah muke nema. Waɗansu da yawa suna nan suna ganin ko su kansu ko wanda suke so na kusa da su ko wanda suke yi waɗansu abubuwa ta ƙarƙashinsu. Shi kuma Allah ba haka yake ba. Allah sai ya ba wanda duk ka fi ƙi. Babu abin da mu gani ba a ƙasar nan. Mun ga yanayi na wanda ya zo yana takara, manya da yawa ba sa son sa. Amma da Allah ya zai yi, sai suka zama tsani. Duk mun gani. Dukkanin wannan abubuwa, kai dai ka tsaya ka yi gaskiya ka ci gaba. Duk wanda yake ganin wata barazana ne kai a gurinsu, to wannan abin da ke shafe su.
Akwai wanda ake maganar tarihin ka ba zai cika ba sai da nasa, wanda kun yi mulki har karo biyu tare da shi, kuma ya zo ya yi mulki shekara 8, sannan kuma yanzu shi ne shugaban jam'iyyar APC na riƙo na ƙasa. Ana ganin ya cika mai sa'a duba da tawassali da yake na irin ayyuka da yake duk damar da ya samu. Ya kake kallon jihar Kano yanzu ta samu tunjime a ce shi ne ya riƙe jam'iyyar APC da take mulki a wannan lokacin? Irin ci gaban da Kano za ta samu.
Ai Ban sani ba ko kaga abin da NNPP ta rubuta lokacin da ya yi magana a, ina jin ko mutanen Bauchi ne suka je magana. Ina jin wannan ita ce amsa. Ai sai ta NNPP abin da ta ce shine kuskure na ƙarshe da shugaban ƙasa ya yi shine wannan naɗin, domin yanzu ya sa duka 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa, musamman 'yan jihar Kano, in dai za ka leƙa fuskar shugaban ƙasa, to madubi ta wannan madubin za ka hango fuskarsa. A kuma wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Wannan shine amsa.
Madubi kamar ya?
Akan
Eh, baka san madubi ba?
A ai ta waje masu sauraro su gane wanda madubi ne irin wannan.
Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, akan wannan gabar da ta shugabancin jam'iyya na ƙasa, ana ganin an ya fara zabarin wasu 'ya'yan jam'iyyar NNPP ɗin a ƙasa. Akwai ɗan takarar gwamna ma da ake kallon ya je, kuma na Bauchin da ake kallon shi ma ya janye shi. Ba a kallon watakila siyasa ce da yake kallon cewar sun ɗauko hanyar da suka ce dama duk inda kake za su zaizaye ma magoya baya, tunda su suka san da siyasar take.
Ai babu wani ɗan Kwankwasiya da ya ɗansa sunansa da zai shiga cikin wannan jam'iyya. Kuma idan ba da lalacewa mu ta yi yawa ba, ai da abubuwa da yawa sun yi bindiga. Amma lalacewa ce tamu ta yi yawa, kuma a gani na kamar tun daga sama har ƙasa mafiya yawa abubuwan mu a lalace suke. Zuciyar mutane ta zama wata iri wanda bai kamata ta zama haka ba, manya da ƙanana, musamman manya. Idan ba don haka ba, da abubuwan da suka faru kake magana a kai da ba su faru ba. Kamata yi mutane su zama masu daraja. Kuma duka wani tsari na rayuwa, shi shugaba ana so a gan shi da kamilallun mutane. A gwamnati, musamman irin tamu ta Najeriya, mutanen da ka buɗe ido da su ko ka sa su a gurinka. Kaga da sarakuna a yi aure mata huɗu, ƙwarakwarai da wane ne, 'ya'yan da yawa, wani auro daga wancan jiha, wannan gari, wancan ƙasa, haka ake taifa ana haɗa zumunci. Yanzu muƙami ne, inda mafiya yawan shugabannin da matansu ɗaya ne, 'ya'ya shida, bakwai, ya yawa tara, da wuya ka samu masu two figures, 10 kenan abin da ya sama. Duk haka ake ta tafiya. Amma abin da kake da shi shine muƙami. To duk inda ka ba da muƙami, abin da kake cewa shine ni irin wannan mutum ne. Wannan mutum abin da duk za ku yi masa ku yi mu. Na yarda da shi, aƙidan mu ɗaya. To kaga ina jin shi sa NNPP take cewa wanda ya naɗi ya yi kuskure. Kuma kuskuren nan ba ƙarami ba ne, ko ba yanzu zai fito ba. Saboda yanzu ba ma shi ne lokacin magana ba. Muna kai kisan da Allah ku canja layi ku shiga mun wani guri sai wata rana za mu
To amma Your Excellency fa za a ce ma kusan ma wannan abin duk da ake magana fa kai ne sila. Don wataƙila da baka wakilta shi ya zama na'ibi ba, duk ba za a zo ga waccan magana ba.
Sai na ce a bar zancen da Allah.
Ba so kake mutane su fushi a gari ba.
Excellency, a tafi da take faruwa a halin yanzu, wani tsari ne kamar da muka faɗa a baya cewar da kamar wuya yadda aka ɗauko tafiyar nan a haka. Alal misali, kamar maganar haraji, wannan 'yan pension da aka ɗauko a yanzu, bisa bincike da muka yi mun gano cewar gwamnatin jihar Kano ta shirya wani tsari da take son ta biya dukkanin kuɗin da ake biya 'yan pension. To ana hangen cewar ba za a yi mai kama da wacce ta gabata ba ne wajen gadarwa da gaban basussuka.
Gaskiya ban san abin da suka yi ba na fansho, amma dai abin da na sani, ba za su yi abin da zai cutar da jama'a ba. A tabbata 'yan fansho za su yi daɗi. Wataƙila abin da suke ɗin yanzu akwai temporary shan wahala. Kamar lokacin da muka zo gwamnati, mun gane a lokacin nan naira ɗari kaza, ɗari kaza ake biyan ɗan fansho. Ran da muka yanke hukunci, ko in ce da kai na yanke hukunci za a yi gyara, ai ko kwamishinan 'yan sanda ce kama mobile bai sa abin ba su. Ran Laraba da muka zo council, ba wani ya sani. A take na gaya masa ce da wani da wani da wani ku ne kwamitin 'yan fansho. Yanzu ga 'yan sanda nan za su je su kulle, kowa ya ɗauki jakarsa da ya zo da ita, kayan gida ka tafi.
Hukumar fansho.
Fansho nan a Kano ba?
Eh.
Haka muka yi, muka fitar da mutane ma'aikata, sannan muka buɗe sabon fayil, kowa ya zo ya rijista. Haka muka yi, muka zabge su mutane dubbai wanda suke duk mutane yan kaɗan ne suke karɓar kuɗinsu, mutane ana cutar da su. A lokacin yan fansho masu naira ɗari kaza bai kai naira 1,000 ba. A take muka mai da shi mafi kankanta 5,000. Lokacin 5,000 tana da daraja sosai. Sannan kuma muka ƙari har sama, kuma kowa ya ringa samunsa. Muka tafi muka bar kuɗaɗe dubbai, miliyoyi muka bar wa yan fansho da kadara ko ina. Duk wa'annan abubuwa ne wa'anda suke na tarihi wanda aka yi, kuma wanda suke gwamnatin nan duk da su aka yi sun sani. Na tabbata za su shigo da kaya abu na gyara. Ran da muka zo muka fara yi, musamman ma'aikatan gwamnati ba sa so, kowa so yake a kai shi fansho ya ci kuɗin mutane wa'anda suke masu rauni. Kaga wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Gara ba ka cuci mai ɗan ƙarfi ƙarfi, amma mutumin da yake karɓar naira 100 da karɓe katinsa, kana karɓewa, an zuba mutane, an loda, an loda da ƙarya. Haka aka yi civil service. Yayin da muka zo muka irin wannan first term da muka tafi, wanda suka biyo baya aka yi ta cewa an cucuwa da an hana wani su, aka sa su kwamiti na bincike da sauransu. Irin wannan abubuwa ne waɗanda suke sun faru kuma kowa ya gani. Amma na tabbata da abin da za a yi na civil servants da su kansu 'yan fansho wanda suka yi ritaya, a tabbata a ƙarshe zai zama musu alheri.
To Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, in muka ɗan koma baya kaɗan, kayi maganar gada. Wasu suna kallon har yanzu al'ummar jihar Kano suna buƙatar gada, sannan wani irin gurare ake hasashen cewar sun buƙaci gada ko kuma ya kamata a yi musu gada yanzu?
Ina jin ni ban sani ba, amma dai kamar na ji an ce gwamna ya ce za a yi a Tal'udu, don an buga ma a takarda za a yi a Tal'udu. A kaga tanan ma ɗazu wani mutum ya kama su da Tal'udu ne da ina jin jikin tsohon biyu ke ɗin nan.
ATC.
Eh?
Kwana ATC. Kwana ATC.
Kawai da gundu ko? Kwana ina? Yawwa, to wannan ina jin dai gurare ne wajen guda uku wanda za a yi, kuma duka wannan gurare sun cancanta. Kuma da ke farko yanzu shine in aka yi nan, ina jin duk ba wanda aka ce zai shekara ɗaya ana yi, wanda haka za a sake samun kuma a watsa wasu. Ma'ana shine lokaci na da muhimmanci. Ba a so mutum ka taho misali da ƙofar Nasarawa ka zo nan wajen Gandu, maɗar Gandu, ko ka wuce ka je can biyu ke ɗin ko wani guri ka je ka yi tiris, kai awoyi ko awa. So ake duka a gyara. Mutane ka fito daga gida kamar yadda sabon garin nan, ka zo kana sama ba ruwanka da na ƙasa, ka zo ka wuce lafiyar ka kalau, wanda yake ƙasa kuma yana harkokinsa. Irin wannan ake so a yi, shine ci gaba. Amma dai wannan ba ma shine area mu. Mu area mu inda muka fi ƙarfi shine harkar ilimin nan, dan lallai harkar ilimi harka ce babba, kuma Ita ce wacce za mu yi amfani da al'ummar da muke da ita. Muna da yawa. Yanzu wannan yawan namu, in muka tsaya muka yi amfani da shi yadda ya kamata, mutane za su yi mamaki irin ci gaban da za a samu.
Your Excellency, kamar maganar da kake ta harkar ilimi da maganar kai yara karatu, akwai wasu rukuni na al'umma watakila da suke korafi, suke ganin cewa kamar kun fi mai da hankali ga yaran da suka gama sakandare za a kai su su je su yi digiri, da waɗanda suka gama digiri za a je su karo digiri na biyu ko digiri na uku. Ana ganin cewa me yasa ba za ku tantance waɗanda kwalayensu suka yi kyau ko na diploma ko na NCE a dinga sirkawa da su ba, watakila su ma don su samu irin wannan tagomashi?
Samu ilimi tun daga firamare muna da sha'awar. Kar ka manta, mu ne muka yi technical school 44 da ma ƙarin guda uku a jihar Kano. Mu ne muka yi School for Islamic Studies 44. Da yawa an gama sun fara karatu, wasu kuma tun da aka tafi ba su yi ba, sai yanzu ake ƙoƙarin a gyara su. Mu ne muka ba da uniform a makaranta don yara su karatu. Mu ne muka ba da abinci. Mu ne muka yi training ɗin malamai. Da 'yan grade 2 ne suke, a maimakon mu kore su, muka biya musu suka je suka yi NCE sama da mutum 20,000. Yanzu suna nan, watakila ba suna jin mu. Ku ba su kora shi ba, albashinsu muka ba su, su ci gaba da karɓar kamar da su je su yi karatu. Saboda haka mu duk abin da ke ya shafi harkar ilimi tun daga firamare.
Wai su ma su ɗan je wajen su ma da ɗan NCE ɗinsu ko diploma su ƙaro su dawo.
To, ba mamaki wannan gwamnan da yake ya fito da wani tsari na musamman, wataƙila har kai ma sai a yan jarida duk sai
Akwai magana
sai ya kwashe mana ku ya kai ku ƙasashen waje.
Akwai magana ta dangantaka ta tsakanin gwamnati da kuma ɓangaren masarautarwa a da dokoki. Ya kake auna tafiyar a yanzu? An fara kasafi na kware-kware kuma an samu amincewa. Kana ganin kyawun tafiyar dangantaka tasu ya kyan da ake buƙata, duk da akwai masu hamayya tsarin a ciki?
To, kasan kullum mutane daɗa hankali suke, kuma shi tsarin demokuraɗiyya ɗin daɗa ƙarfi yake. Da sannan ina nan lokacin da na yi na farko, an ta samun matsaloli, fitintunu tsakaninmu da majalisa, har sai da aka cire speaker, aka yi kaza, aka yi kaza. Haka zuwa mana na biyu, haka mutane a makiya suka shiga majalisa, aka yi ta rigingimu, rigima ta rigima, shi kansa speaker shi da kansa ya yi resigning, ya bar aikin speaker. Yanzu a zatona da kuma ganin yadda abubuwa suke tafiya, an sami 'yan majalisa masu hankali waɗanda suke bin abubuwa a hankali. Ita rigima a majalisa ba alheri ba ce. Abin da yake mai kyau shine a ba da haɗin kai, a yi aiki, a yi aiki, al'umma su amfana. Ba mamaki in kana opposition ka sake cin zaɓe, ba mamaki ka shiga cikin jama'iyyar wacce take mulkin kaga ta fi taka, nan ma ka sake cin zaɓe ko ka samu wani mukami. Amma da yadda ake arziki ne na san ba a tsiya. Inda ake yin ayyuka na alheri, in ɗan majalisa yanzu ya fito ya ce zai yi faɗa da gwamnati, don na jin a garinsu ma, a ƙauyensu ko unguwarsu a cikin birnin nan, zai samu wanda za su ce bai kyauta ba. To kuma dai alhamdulillahi, shugabannin wanda na sani tun da kan speaker da sauran shugabanni na jama'iyyarmu har da na opposition ɗin ma, tunda da yawanci na san su, tunda ni ma APC mu muka yi ta ma, kuma da yawa lokacin da wanda suke opposition suna nan muna tare da su, duk mun sani. Ko da haka ni abin da na ɗauka shine kullum ilimi ake yi, kullum daɗa gogewa ake yi, kuma kowa ya zo cikin harkar nan kamata a iya ba da gudunmuwa a samu nasara a ward ɗinsu, a local government ɗinsu, ba ya zo yana faɗa akan ba a sai masa mota ba, bayan kuma watakila ma da ya yi majalisa an sai masa motocin, ko ko shi ba a bashi kuɗi ba, ko ko a'a shi sai an masa kaza, an masa kaza. Ai daga jin wannan kasan kamata ya wuce haka.
Wannan dama ce wata gaba da ake kuka ce ita gwamnatin Kwankwasiya ta fi mai da hankali kan aikace-aikace, muwalata kamar ana ɗan Ana ɗan matsa hannu, a tsuke bakin aljihu a fagen muwalati.
Tsuke bakin
Kwankwasiya.
Fagen gwamnatin Kwankwasiya aiki take tafi mai da hankali a kai kamar da suke faɗa. Shi ma mawalata kuma yana da ɓangaren zaman kansa. Shi ma Na
Muwalati nawa?
Cika makoshi.
A ɗan saki kuɗi wa 'yan jam'iyya da sauransu.
Ta aiki ne sakin kuɗi. Ai abin da mutane ba su sani ba.
Su zuba a aljihu.
Ka gane ko? In ka sace kuɗi, ka je ka sa a silin, ko kai haka soka awai ka je ka zuba, ko ka kai banki, ko ka je Dubai ka sai gida, ko ka je Abuja ka sai gida, ko kai wani abu da su. Wannan fa kai ne. Amma yanzu idan ka ce za ka yi wa jama'a aiki, yanzu auren zawara wannan kaɗai, ka je ka tambayi kafintoci, ka tambayi masu sai da katako ko kusa ko gulu, ko masu sai da katifa, ko masu sai da kyalla wannan mayafi da sauransu.
Zanen gado.
Zanen gado. Ko wannan 70,000 da gwamna ya ba kowace amarya, 50,000 a matsayin sadaki, 20,000 a matsayin jari, 70,000 ita kaɗai.
Sadaki.
Wannan 70,000 ta koma ƙauyen ta ko ta shiga cikin garin nan, ba mamaki a mako ɗaya ta kashe wannan 50,000. Ko kayan jarin da za ta yi sana'a da ta saya, ta so fulawa za ta yi kaza, ta so wake za ta yi kosai, ta zawo gaban nan. Ai wannan shi ake motsa tattalin arziki irin na zamani. Yanzu da gwamna duka kuɗin nan canja yi a Wafa ya sunke su a cikin babbar rigarsa. Misali fa nake ba. Ai kaga waye ji labari banda mutan Wafa? Waye ji labari banda aljihunsa? Amma yanzu wannan fa gutsutsura aka yi aka ba al'umma. Kuma al'umman nan duk tare muke tare da su. Kuma bukatu ne za su tafi su je su yi da su. Ai wannan shine kake ganin yanzu da za ka je kasuwa da a cikwai a ce akwai masu ɗaukar statistics na me aka saya, me aka yi. Daga ran da aka raba kuɗin nan zuwa kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai ka ga bukatu na saye-saye a cikin gari. Saboda wata za ta je ta saya a ƙauyenmu, kayayyaki a ƙauyenmu. Su ma yana kusan ƙarewa cikin nan garin za su saya. Su sake mayar da wannan ke cikin shagon su da sauransu. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke ai dama haka ake, kuma wannan ɗin shine Kwankwasiya. Ba wai kai ka ɗiba ka zuba wa kanka ba. Kuma wannan haɗari ne. Duk wani abu da za a gani na waye ka sa ta ka samu ko ka yi sama ko ka yi saman ma haɗari ne. Domin sai ka faɗo. Gara ka faɗo yau ka bari kana ta yin sama. Saboda tudu nisa kake ta yi da ƙasan, kuma ka tabbata sai ka faɗo. Ba taɓa zalunci an kai labari ba. Saboda haka kar ka damu da wani kaga wai yana dariya ko yana yaƙe ne. Saboda magana ce kawai ta lokaci. Duk abin da ka shuka yana nan. Yanzu duk irin wannan masu binciken EFCC, ICPC, police ne, kotu ne, ina ne, duk kace a dakata, to an dakata. Kana nan wata rana za ka je babu mai cewa a bari. Ina za ka shiga? Ai ba abu mai daɗi baka ɗauka ba. In an magana da kai ka daga hannunka, ka ga hannuna ba ruwana. Wannan shi ne kwanciyar hankali. Sai kai wajen ɓera ya yi motsi a silin ka ce ka ci ƙaniya ka ɓera ne, na ce na san ka ba wani ba ne. Wani wani zai zo neman ka ba ruwanka da su. Shi ne kwanciyar hankali, shi ne abin da Allah ya hore maka ka tsaya a kansa. Kuma sai Allah ya sa albarka.
Da kai maganar dakatar wannan tsakar aikace-aikacen da ake halin yanzu a gwamnatin jihar Kano, kamar hukumomi ko musamman ma kotuna, wasu kotuna sun ba da umarnin kada fa a binciki sama da mutum 800 ko fin haka ko ɗaruruwan al'umma. An ce duk mutumin da ya shafi tsohuwar gwamnati, kada hukumar nan mai bincike ko kuma ta hana cin hanci rashawa ta kai masa hari. An ba da wannan oda. Wannan abu zai ba wa waccan hukuma dama aikin ta kuwa, Excellency?
Ni yawanci ban cika tambaya 'yan jarida tambaya ba, amma nan zan tambayar ka, wannan abin da aka faɗa akwai hankali a ciki?
Bayanai ya nuna sama da mutum 800 ko ban haka. An ce duk mutumin da ya alaka da tsohon gwamnati, inda ya karɓar ga mukamin gwamnati, kada a bincike shi bisa oda da wata kotu ta bayar.
Na ji ai na yarda, na ji an yi haka.
Eh, sir.
Na ce akwai hankali. Ai shi magana in aka faɗa sai ka tsaya ka yi nazari. Ai da kotu da dukkanin abubuwa da akwai hankali, akwai nutsuwa, akwai sanin ya kamata a ciki. To shikenan, shi wannan alƙalin shi ne Supreme Court, an gama kenan. Kada a gwada binciki kowa. Wannan ɗin ma tashin hankali ne. Mutane ba su gane ba. A ce kada a kai san ƙarya ne.
An kama ka da kaya iri-iri, gashi an ganka. Sai wani kuma ka san ma dalilin da ya sa ya faɗa, domin watakila kun yi magana. Haka za a zauna har abada? Kuma wannan rayuwar tamu haka za mu ci gaba? A zo a yi ta'adi, shikenan a shekara taɓa kowa. To me matsalar wannan bandits nan da suke 'yan ta'addan nan da suke kama mutane ake jin haushi? Me amfanin mutane wanda suke yin ta'adi? Me wannan masu ƙwace jakunkunan nan ba gara su sau dubu da wa'annan mutane wanda suka ɗebi kayan jama'a? Jaka nawa ne a ciki? Waya nawa ake sai da ita kuma ta mutum ɗaya? Mutum nawa ne ya mutu akan ba kaya a asibiti? Mutum nawa ne ya mutu ya sha ruwa mara kyau domin babu ruwan? Wani rijiya yi kusa da banɗakin gidansa, yana ta ɗiban ruwa su tsakanin gurin ba nisa, ruwa mara kyau yana shiga cikin mai kyau. Mutum nawa ne ya mutu? Mace nawa ce ta mutu da ɗanta a asibiti akan 20,000? Duk wannan kuɗin an tattara su, wasu sun ɗiba an ce kar a kula su. To shi kenan, kar a kula su, a bar su. A bar su na ce. Ko baka ji ba ne?
Alhaji kai salisi.
Mun su kuwa da zaniyar da muka cinye lokacin. A ƙarshe, saƙon ga al'ummar jihar Kano, musamman wannan dangane da bikin ranar zagayowar haihuwar nan.
Na farko dai, kamar yadda aka saba, godiya ce ƙwarai da gaske, musamman saboda haɗin kai da ƙauna da ake nuna mana. Kuma wannan ya zama mu madogara a gurinmu wajen yin abubuwa na alheri ga al'umma da suke jihar nan da ma duk inda mutanenmu suke. Kuma muna gode wa mutane da suke ba mu haɗin kai akan irin abubuwan da ake yi na alheri. Muna fata jama'a za su ci gaba da yi. Kuma musamman wannan makaranta da muka ƙirƙiro ta, wacce muna ganin kusan ita ce ta ɗaya a Najeriya, amma dai san a wata ƙasa ba, shi yasa ba zan ce a duniya ba. Muna fatan mutane za su ba mu haɗin kai ta yadda yake za a gudanar da makarantar nan zuwa waɗansu 'yan shekaru, cikin yardar Allah a samu mutane, ƙarin mutane masu daraja, masu aikin yi, masu sana'a, wanda za su ba da gudunmawa wajen ci gaban wannan jiha da Najeriya gabaki ɗaya. Kuma muna kira ga duka al'umma su ba da haɗin kai wajen gwamnati wajen ayyuka na alheri. Kowa ya ba da gudunmawar da yake gani ya kamata ya bayar wajen tabbatar da cewar an kai nasara. Nasarar wannan gwamnati, kamar yadda ta sa nasara a gaba, nasara ce tamu a gabaki ɗaya. Domin an ce an samu zaman lafiya a Kano, ya shafi kowa. An ce an sami ilimi, yara suna tafi, kowa ya tafi makaranta, wannan nasara ce ga kowa. Haka ko ruwan sha, ko wutar titi, ko wacce ake amfani da ita a ma'aikatu, haka irin masana'o'i da yanzu aka tsara za a koya wa mata a wannan makarantu da ake ƙoƙarin gyarawa, shi ma wannan abu ne wanda yake mai kyau, wanda ya kamata a ba da haɗin kai, musamman 'yan siyasa. Mu yi ƙoƙari, mutane suna ƙoƙari, to a daɗa yin ƙoƙari wajen yin haƙuri da yin abubuwa wanda suke za su ɓata sha'ani. Waɗansu mutane har a cikin namu ma ba za a rasa wanda ba su gane ba, wannan abu ya zo za su yi ƙoƙarin su kwashe gabaki ɗaya su zama cinye biyu. Bayan abu ne na mutum 1000, kai so kake yi kai kaɗai ka ɗauke shi, to kaga ka shiga wannan tsarin da muka fito daga cikin sa kenan. Abin da muke so shine kowa ya yi ƙoƙari ya yi abin da yake ya dace. Har ma waɗanda ba ma tare da su, wanda suke wani ɓangare ko mai dalilin su, ya kamata su yi hankali. Domin rayuwar nan dai, wannan zamani duka Allah ya kawo mu, muna tare da kowa da kowa. To lallai a yi a hankali, a yi abin da yake na tsari, na dacewa domin ci gaban al'ummar jihar Kano. Kuma ina gode wa dukkanin waɗanda suka tsara wannan 21 ga wata, wanda kusan yanzu nan da 'yan mintuna ne za a shiga. Muna gode musu ƙwarai da gaske, kuma muna fatan wanda suke ci gaba da tsare-tsare, wanda gobe kamar da aka sani za a yi wannan biki na ƙaddamar da ita wannan makaranta da safe ƙarfe 10. Sannan da yamma na jin 4 ne za a yi wannan colloquium abubuwa da aka yi Ma'ana irin wannan taro ana ɗaukar wani sashi ne na da ya shafi al'umma, a yi magana masu hankali su saurara su ji. Saboda kullum ana so a yi ilimi. Ma'ana ilimi ba za ka je shi kenan wata rana ka ga rami ka tura hannunka a ciki ka ce kawai shi kenan bari ka koya ba. In kai kuskure ka sa a gurin da bai dace ba, sai dai ka fito hannunka ba 'yan yatsu. Ka ga wannan ka koya yadda ba tana ake so ba. Amma in ka karanta ko aka baka labarin cewa rami kaza in kana tafiya ka gan shi a guri kar ka sa hannu. To kaga ta wannan ɓangare ka ceto 'yan yatsun ka kenan. Saboda haka za a yi wannan colloquium a ƙarfe 4 a nan a Miller Road. A ran Lahadi in Allah ya kai mu, akwai wasu sababbin kwasa-kwasai da muka samu wanda suke na musamman. Akwai community nursing da community midwifery. Mu ne kaɗai muka za mu fara shi yanzu a Najeriya. Nursing irin tamu.
Ta Nafisa.
Ta Nafisa a Kwankwaso. Wannan abin da muke so shine za mu ɗauko matasa musamman a ƙauyuka har da ma cikin birnin. Yanzu akwai guraren da suke ba su da unguwar zoma. In ma suna da ita sai local wacce ba ta da ilimi, ba ta da kayan aiki a wannan ƙauyuka. Irin wannan muke so mu ɗauko yara waɗanda suke suna da ilimi a koya musu midwifery da nursing irin na zamani. Amma wannan abin da aka fi so shine idan kina ƙunci to ki je ki zauna a wannan gari, ki baki a taimaka miki ta hanyoyin da ya kamata ki buɗe gurin da duk wata haihuwa in ta tashi kina da ilimi, kamar da za a zo a yi a nan a asibitin Murtala ko wani guri, ke ma za ki iya yi. Kuma ko da ma wanda suke irin wanda suka yi mana irin na da ɗin aka ɗan samu wani abu a ba su, to ta wannan za su riƙe kansu da sauransu. To sannan kuma akwai psychiatric nursing, shi ma wannan abin da ke ya shafi asibitoci ne na masu taɓin hankali. To wannan babban ilimi ne akan sai ka gama wannan nursing za a shiga cikin wannan. Wannan su ne abin da za a buɗe a wannan makaranta ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Wannan shi zai haɗa sai kuma ɗan abin da muka yi can a Abuja wanda muka buɗe wannan makaranta, ita ma za mu sa rana mu je can mu buɗe musu da 'yan kujeru da muka sa musu su ci gaba da karatu.
Masu sauraro, kimanin sa'a 2 kenan tare da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiyya wanda yake cika shekara 67 cikin yadda Allah, shekaru masu amfani, muka ɗau lokaci muna yi da shi. A madadin waɗanda kuka ji mu tare da su kamar.